بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen tashar Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a cikin ƙawataccen addinin mu na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah albar wanda yake da tarin alkhairai, wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na mafitar mu, shirin da yake bayani akan ɗimbin alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattare mana, wato ya tara mana alkhairai da yawa da ƙari da ƙari da fadala a cikin shari'ar mu ta musulunci, wanda a taƙaice shari'ar mu ta musulunci ita ce mafita ga mutum a dukkanin motsin da zai yi. Da haka duk mutumin da ya san musulunci ba zai ci ya shiga uku ba, ba zai ci ya rasa yadda zai ba, domin mafitarsa tana damansa, mafitarsa tana hagunsa, mafitarsa tana gabansa, mafitarsa tana bayansa. Kowane motsi ya yi a cikin mafitarsa yake, sai dai idan bai sani ba. Shari'ar musulunci ta haɗa mana alkhairai da gata da fadala da ɗaukaka da kwanciyar hankali da zaman lafiya da mutuntawa na duniya da na lahira. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri ana zaƙulo abubuwan da suka tabbatu a cikin shari'ar mu saboda mu san cewar gafayen da shari'ar mu fa take. Mu riƙe ta, mu riƙe ta, mu riƙe ta, mu yi amfani da ita, mu ci moriyarta, mu yi tallanta iya talla har rayuwar mu ta ƙare. A yau na ɗauko ɗaya daga cikin hadisi guda ɗaya, ɗaya daga cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasalam masu yawa. Zan karanta shi ɗaya bayan ɗaya, ma'ana zan yi amfani da kalmominsa ya zama mun karanta shi ɗaya bayan ɗaya saboda mutum ya tabbatar da cewar shari'ar musulunci kankat shine gatan ɗan adam. Wanda ya zama ba ɗan gata ba bai riƙe musulunci ba, amma dukkanin wanda ya riƙe musulunci ba wanda ya kai shi gata a faɗin duniya da lahira. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Hadisi ne daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da dukkanin hadisan sahabban Annabi mu alaihi salatu wassalam. Abi Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tahasadu wala tanajasu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwanan. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wato subhanallah, wannan kalmomin da kuka ji na jero su, Annabi alaihi salatu wassalam shine ya jero su, wato daga abin da ya hana sai abin da ya umarni. Bari mu ɗauki kalma guda ɗaya ta farko mai bayani a kanta, mu ji me ya hana mu.
Wato ta farko Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la ta hasadu, kada ku yi hasada, kada ku yi hasada. Kun ga mutulikan ya hana mu, dama hasada haramun haramun a addinin mu. Wannan kuma mai mutulikan Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mu cewar la ta hasadu, wato umarni ne haɗe da nasiha, haɗe da wata hikima ta yanda zai haɗe kawunanmu, wanda za mu mori junanmu, mu amfani junanmu, mu farin ciki da junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu taimakekeniya a junanmu, yanda za mu samu damar bin Allah a cikin duniya, mu je lahira mu zauna lafiya. Ya ce la ta hasadu, an hana hasada, ya hana mu hasada. Asalin hasada, kamar yadda malamai suke faɗa, wato wata ɗabi'a ce tabbatacciya ga mutum. Mutum yana da ɗabi'ar hasada, saboda shi ɗan adam baya son ya ga wanda yake zai yi sama da shi, baya son ya ga wanda ya fi shi daga cikin jinsinsa. Ma'ana daga cikin jinsin maza, mutum baya so ya ga wanda zai fi shi wani abu na fadala, dukiya ce, ilimi ne, ko dai wani abu, ko dai haka maƙami, baya so. Ma'ana abin da yake so ya ga cewar kullum shi ne a sama, haka ma daga jinsin mata. Wato ɗan adam haka yake, haka ɗabi'ar ɗan adam take. To idan ya zama na cewar haka ɗabi'ar ɗan adam yake, shi kuma ɗan adam a ƙa'ida shi ba ɗan kansa bane, ai bawa ne. An halicce shi saboda ya bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Don haka umarnin da Allah subhanahu wata'ala zai masa da kuma hanin da zai masa, to shine bauta. Shine mai shi umarni da hani. Idan ya bi umarni ya hannu ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana shi, shine bauta. Da haka ko da ɗan adam yana da wannan ɗabi'a, don haka an hana mi ita, mutum ya kokawa kada ya kuskura ya batta ta tasiri. La ta hasadu. Annabi alaihi salatu wasallam sai ya hana mu. To ita hasada tana nau'i nau'i ce. Abinda malamai suka ce hasada ita ce mutum ya kai kawo, ya ta ƙoƙarin ni'imar da ya gani a wajen wanda yake wa hasada ta tafi, wato ta tafi, ba ma wai ta dawo kansa ba, a'a, ta farko hasadar da tafi ita ce mutum idan ya ga ni'ima a gurin wanda yake wa hasada, ma'ana ya ganta a wurin ɗan uwansa, sai ya zama cewar ya masa hasada ta wannan ni'ima. To don haka abin da kawai zai ta kai kawo ya ta ƙoƙari wannan ni'ima ta tafi daga gurin shi, wannan mutum da ake da yake wa hasada ya rasa wannan ni'ima, ya zama cewar kawai babu wannan ni'ima, ba tare da yana fatan idan ya rasa wannan ni'ima shi ta dawo kansa ba, a'a, kowa ya rasa. Wannan shine wannan nau'in hasada daban. Sannan kuma akwai hasadar da wanda yake yin hasada abinda zai so zai ta kai kawo yana ƙoƙari, yana fata yake yi a cikin zuciyarsa, wato wannan ni'ima da ya gani a wajen wani ɗan uwansa ta tafi, idan ta tafi shi ya rasa, ma'ana shi wannan wanda ya sami ni'ima ya rasa ta, daga baya kuma sai ta dawo gurin mutum. Ma'ana ba ka da shi sai ta dawo, shi kuma mutum yana da shi. To duka waɗannan hasada ne. Da wanda zai fatan abin da ya gani na ni'ima a wajen ɗan uwansa ya tafi gaba ɗaya, kowa ma ya rasa, shi bai samu ba shi ma babu. Da kuma mutumin da zai ta burin ni'imar da ya gani a wajen ɗan uwansa cewar ta tafi, in ta tafi shi kuma sai ya zo ya kasance da wannan ni'ima. Hasada tana da alama, da haka mai yin hasada yana bayyana waɗannan alamomin. Na farko, Idan ya ga wanda yake yi wa hassada, idan a gaban idonsa ne, zai nuna cewar kamar misali zai nuna irin kamar mu'amala ta siyasa, za a yi faran-faran a gaban ido, amma ta ciki na ciki. Ta ciki na ciki, a ido za a yi faran-faran, amma ba kowa ke iya wannan siyasar ba. Akwai mai hassadar da idan ya ga wanda wata ni'ima a tattare da wanda zai wa hassada, wani zai nuna alama kamar hankalinsa ya fice, bai da hankali. Zai nuna tashin hankalinsa, komai na halittun fuskarsa zai iya canjawa. Kamar irin zai irin kamar zai yi faɗa da wannan wanda ya ga ni'ima a tattare da shi. Akwai wanda idan ya ga ni'ima ba zai iya shiru da bakinsa ba, komai irin yanda ni'imar ta kai da girma sai ya kushe ta, zai faɗi wasu abubuwa da zai iya ɓata wannan ni'ima. Akwai wanda idan ya ga ni'ima a wajen wani ba ma zai so ya gani ba, inda ma mutum yake ba zai iya zuwa ba saboda wannan takaici da baƙin ciki da yake ji a cikin zuciyarsa. Wannan nau'ika duka masu hassada suna da wannan ɗabi'u. Waɗanda suke siyasa a gaban idon wanda suke wa hassada kaɗan ne. To bayan alama ta farko a yi siyasa a gaban idon wanda ake wa hassada, alama ta biyu kuma bayan idonsa kuma za a yi munafuncinsa. Sannan alama ta uku, da zarar wata musiba ta same shi za a yi dariya, a yi murnar cewar wannan ni'ima ta tafi ko kuma wata musiba ta samu mutum. To duka wannan alamu ne na hassada. Shi kuwa duk wanda yake hassada to babu abin da zai gamsar da shi face gushewar wannan ni'ima. In dai mutum yana yi wa wani hassada, babu abin da mutum zai iya ya gamsar da shi face wannan ni'ima da ya gani ta gushe. Sannan babu wani abu da zai bashi farin ciki face ya ga cewar ya wayi gari wannan ni'ima ta tashi daga gurin wanda yake wa hassadan nan, ta ɓace ta tafi wani wuri. Sannan yin hassada rashin yarda ne da hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Don haka mai hassada baya yarda da hukuncin Allah, sannan kuma baya kamewa da wata kyauta da aka yi masa. Ma'ana dukkanin abin da Allah ya bashi baya sa ya kame ya ƙi yin hassada. Da haka idan ya duba ya ga cewar wani ɗan uwansa ya yi sama da shi da wani abu, to kawai abin da zai yi sai dinga zargin hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar. Saboda in Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta wanda ni'ima, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ga damar ya arzuta shi. Don haka sai ya ji haushin fadalar Allah subhanahu wa ta'ala da rabon da ya ba wannan bawa. Sannan shi mai hasada baya yarda akan cewar yanda Allah ya hukunta ya ba wa wannan bawa ni'ima wanda ya fi shi, wannan adalci ne, bai yarda da haka ba. Ba kuma ya ganin duk wanda aka ba wa ni'ima to ya cancanta ne, Allah subhanahu ta'ala shi ya cancantar da shi ya ba shi wannan ni'imar, baya gani. Da haka duk wanda aka ba wa ni'ima yana ganin bai cancanta ba. Don haka mai hasada yana ƙin ni'imar Allah ne, kuma ya jahilci hikimar Allah, domin duk abin da Allah zai subhanahu wata'ala a cikin hikima zai yi. Sannan aiki ko alamar mai hasada shine yi ƙoƙari ya cutar da wanda Allah subhanahu wata'ala ya ni'ima a gare shi, kuma ya yi makirci ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya kyautata masa. To yanzu idan muka yi duba da abin da na bayyana na alamun hassada da yadda aikin mai hassada yake, za mu ga cewar ashe musulmi bai kamata ya hassada ba. Kuma ashe wanda ake yi wa hassada ba ƙaramin challenging yake haɗuwa da shi ta ɓangaren wanda zai masa hassada, ba ƙaramin challenging yake haɗuwa da shi ba. To idan ya kasance haka, wanda ake wa hassada yana haɗuwa da abubuwa daban-daban irin wanda Za su iya hana shi cin wannan ni'imar, za su iya hana shi more wannan ni'imar, za su iya hana shi farin cikin wannan ni'imar. Saboda wancan yana masa hasada, wancan yana shirya masa makirci, wancan yana shirya masa abubuwa daban-daban. Musamman idan mutum bai san addini ba, zai iya kasancewa cikin damuwa saboda mahasada. Sai shari'ar mu ƙawatacciya sai ta yanke wannan abin ga dukkanin wanda da gaske musulmin ne. Annabi mu alaihi salatu wassalam sai ce la ta hasadu, inda hasada fitina ce, musiba ce, musiba ce, wani makami ne wanda ɗan uwa zai riƙe ya dinga yaƙar ɗan uwansa da shi. Sai annabi mu alaihi salatu wasallam ce la ta hasadu. Kun ga kenan duk lokacin da ka samu wani ne maka hasada, abinda za ka fara kawowa a cikin zuciyarka maganar annabi mu alaihi salatu wasallam, wanda already ya hana wannan aikin. Don haka shari'a ta riga ta yi maka gatan cewar an baka ni'ima, Allah ya baka ni'ima, amma kada wani ya maka hasada. A barka ka ji ni'imarka, ka mori ni'imarka, ka yi farin ciki da ni'imarka, ka wataya a cikin ni'imar da Allah ya baka. Amma ka tabbatar da cewar wanda ya wannan hasadar bai ji maganar annabi bane sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kokenka kawai ga Allah za ka mai da shi, ka dogara da shi, kada ka kuskura ka ce ba za ka ji daɗin wannan ni'ima ba, ma'ana a haramta maka jin wannan daɗin ni'imar. A'a, mai hasada ba da kai yake yaƙi ba, da mahalicinsa yake yaƙi. To in muka duba kariyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ta hanyar shari'ar mu, wato yi wa wanda aka yi wa ni'ima kariya kuma aka hana kada a yi masa hasada. Dukkanin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam kada a yi masa hasada. Shi kuma wanda yake zai yi hasadar, shi ma an hana shi ya yi, saboda gata ne a gare shi don ya tsira a duniya, ya tsira a lahira. Domin mai hasada yana azabtar da kansa, azaba kashi kashi kashi. Abul Laith a Samarkandi yake cewa mai hasada yana da uqubobi guda biyar, wato azabobi guda biyar. Duka wani mai hasada yana tattare da wannan azabar. Azaba ta farko shine takaicin da baya yankewa, saboda kullum idan ya ga ni'ima zai ta takaici, zai ta takaici, dan me yasa ya ganta a tattare da wanda yake ba hasada. Sannan na biyu, musibar da babu lada a kanta, wato baƙin cikin nan da takaici da sa kansa a cikin zulumi da yi, ai musiba ce wadda kuma ba za a ba shi lada ba, akwai ma hukunci a kanta. Asalin kwa musiba idan mutum yana cikin kamar takaici, baƙin ciki, damuwa, idan daga Allah ne, to wannan aikin ibada ne wanda Allah subhanahu ta'ala ke saka masa da lada. Ana kankare wa mutum laifukansa da wannan dukkanin abin da ya same shi, hatta ƙaya ta soke ka. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ka ji ba daɗi, wannan ba daɗin da mutum ya ƙaya ta soki mutum, sai an ba mutum lada. To shi kuma mai hasada takaici da baƙin ciki da damuwar da yake ci, ba wanda zai ba shi lada. Sannan na uku, zargi. Babu wanda zai gode masa akan abin da yake. Wa zai gode wa mai hasada? Wa zai so mai hasada? Wa zai yabi mai hasada? Da haka duk mutumin da kullum sai dai a zarge ka babu yabo, ai azaba ce wannan. Sannan na huɗu, sahatul rabb, fushin Ubangiji. Ubangiji yana fushi da wanda yake hasada, shine wannan babban musiba. Sannan musiba mai biye mata shine mai hasada ana kulle masa ƙofofin dace, ƙofofin tawfiqi, wato duk hanyar da zai bi ya dace sai a rufe ta. Wannan shine azabobi guda biyar da duk wanda yake hasada ke tattare da ita. Kun ga dan haka gatan mu shari'ar mu ta hana mutum mai hasada saboda kada ya fada cikin wannan musiba. Ta hana Ta kare mutumin da aka ba wa ni'ima kada a yi masa hasada don ya sake ya ci ni'imar da Allah ya bashi hani'an mari'a. To wannan azaba a rayuwar mai hasada ne zai gamu da su, ma'ana a cikin rayuwa, ɓangaren rayuwar shi. Amma ɓangaren addinin shi kuma akwai hadisi daga Abi Huraira wanda Abu Dawud ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa iyyakum wal hasad, ya ce na hane ku da yin hasada. Fa innal hasada ya akulu al hasanat, domin hasada abin da take yi wato tana cinye kyawawan ayyuka. Wato mutum yana aikin yana hasada tana kuma cinye masa kyawawan ayyukan da ya yi. Kamar misali, mai hasada idan ma'abocin sallah ne, ma'abocin azumi ne, ma'abocin karatun alkur'ani ne, ma'abocin sadaka ne, ma'abocin zumunci ne, to hasadar da yake yi tana tafiya ta cinye masa dukkanin wannan ayyukan nasa na hasanat. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya misalta kama ta'akulun nar al-khatab, yanda hasada take cinye ayyukan alkhairi kamar yanda wuta take cinye kirare. Al-khatab, duba mu gani busasshen haka, busasshen kirare idan aka kunna masa wuta yanda zai yi nan da nan, komai yawan gona tana da wannan kiraren aka kunna mata wuta, zaka ga cewar kafin wani lokaci wuta ta gama da gaba ɗaya. To yanda wuta take wa wannan kiraren, haka hassada take cinye ayyukan alkhairin mutum. Da haka dukkanin hassada haramun ce, kuma tana daga cikin manya-manyan laifuka. To idan muka duba gatanmu da alkhairin da Allah subhanahu ta'ala ya mana a ƙarƙashin shari'ar musulunci, za mu ga cewar ashe musuluncinmu, ashe shari'armu, duk wanda ya bi ta, wato za a zauna lafiya, hankali zai kwanta. Idan ya zama na cewar mutum Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ni'ima, sai ga cewar dukkanin 'yan uwansa suna taya shi farin ciki da ma'ana annishuwa, suna kuma ƙarfafa su akan yadda zai amfani da wannan ni'ima kuma ya gode wa Allah. To wace irin ni'ima zai samu akan wannan ni'ima? Zai zama cewar ni'imar ta ƙaru, sannan soyayyarsu ta ƙaru, amincinsu a junansu ya ƙaru. Sannan kuma wannan ni'ima da Allah ya bashi zai zama cewar ba zai iya amfani da ita shi kaɗai ba, sai ya raba musu idan su ba su da wannan ni'ima. Ma'ana sai sun yi tarayya da wannan alkhairin wannan ni'imar, kowa sai ya samu. Haka musulunci yake so mu zauna. La takhasadu. Nabi alaihi salatu wasallam ce kada ku yi hasada. Kada ku ya faci cewar ni'imar da Allah ya ba wa ɗan uwansa ta tafi, ya yi ƙoƙari ya shiga ya fita akan cewar sai ni'imar ta tafi, kai yayi. Haka kuma kada ya yi burin ni'imar da aka bashi ta tafi shi ta dawo kansa, kada ya yi. Da haka hasada haramun ce, kowace nau'in hasada. Da ta hauka, kamar wadda na faɗa, mutum ya nuna hauka hauka in ya ga ni'ima a gurin mutum, ya ɓata ran shi, hankalin shi ya tashi kamar zai yi duka. Wani kuma ya ga abin alkhairi a tattare mutum ba zai iya cewa uffin ba, ya biris saboda yana baƙin cikin wani alkhairin. Wani kuma idan ya gan shi ya yi siyasa a baki, ya dariya, ya ce kaza kaza, mutum yana gushewa a bayan wannan sai kuma ya faɗi maganganu marasa daɗi. Ranan da kuma wata musiba ta samu wannan sai farin ciki sai dariya. Daban-daban ne nau'ikan hasada, da haka in dai mutum yana son kansa da arziki ya guji hasada. Sannan idan aka yi masa, ya tabbatar da cewar shari'a ta riga ta yi masa gatan kada a yi. Amma wannan laifi na mai hasada ne, da haka kada ya kuskura ya damu kansa da mai hasada. Mai hasada yana yaƙi ne da Allah subhanahu ta'ala, shi kuma Allah subhanahu ta'ala ba a cin galabarsa. Allah ba zai janye ni'ima daga wurin bawa ba saboda hasada mai hasada, a'a, sai dai idan shi.
Wanda aka ba wa ni'ima shi ya saba wa Allah, sai Allah subhanahu ta'ala sai ya janye wannan ni'ima. Sai kuma annabin mu sallallahu alaihi wa sallama game da hasada sai yake cewa la hasada illa fi isnatain, yace ba hasada sai ga abubuwa a cikin abubuwa guda biyu. Wato shi kuma wannan yanayin yanda ake yi, malamai suke ce masa algibta. Wato mutane guda abubuwa guda biyu da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, yace mutum Allah ya bashi dukiya, kuma Allah ya taimake shi akan yana ci da dukiyarsa akan me? Akan gaskiya, akan abin da Allah subhanahu ta'ala yana so, yake so. Ma'ana yana ci da dukiyarsa akan taimakon addinin Allah, akan neman kusanci da Allah, sadaka, taimakon ƴan uwa, taimakon marayu, yana ayyukan alkhairi da dukiyarsa. To sai mutum ya fatan ina ma shi ma a bashi dukiya yayi irin wannan aiki. Ba wai yana tunanin cewar wannan ni'ima ta tafi daga wurin wannan bawa ba ta dawo wurinsa, a'a. Ba yana ƙoƙarin cewar ya yi abin da wannan ni'ima za ta tafi ba, a'a. Kawai fata yake shi ma a bashi irin wannan dukiya. Dalilin da yasa yake fata ya yi aiki irin na wannan bawan Allah, na wannan mutum da yake yi na sadaka, na bin Allah, na neman kusanci da Allah. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi alƙur'ani. Don haka wannan mutum da Allah ya bashi alƙur'ani sai zama cewar yana tsaye akan ma'ana aiki da alƙur'ani nan da karanta shi dare da rana. Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko zai yi tilawa alƙur'ani, ya iya rera shi, yana aiki da alƙur'ani. To sai mutum ya ji ina ma shi ma Allah subhanahu wata'ala ya bashi alƙur'anin nan, ko kuma yana fatan Allah subhanahu wata'ala ya bashi alƙur'anin nan, shi ma ya dinga karanta shi dare da rana yana aiki da shi. Shine annabi mu alaihi salatu wasalam akan waɗannan abubuwan guda biyu kawai yace babu hasada sai akan waɗannan. Ita kuma wannan malamai suna cewa algibba, wato mutum fata yake shi ma ya zama irin wannan alkhairi, ya zama cikin wannan alkhairin. Ba ruwansa da bakin ciki da abin da aka ba wannan, sha'awa ma yake. Ba ruwansa da ya ƙoƙarin ya kautar da wannan ni'imar, a'a. Ba ruwansa da cewar wannan ni'imar ta tafi daga wurin wannan ta dawo masa, a'a. Shi abin da yake fata shi ma a bashi, shi ma ya nemi yarda Allah da wannan, khalas. To don haka wannan shine shari'ar mu a taƙaice yan uwa. Kalma ɗaya daga cikin hadisi nan wanda ya tattara kalmomi da yawa, hadisi mai darajar gaske wanda yake kira ga zaman lafiya da soyayya da kwanciyar hankali da jin daɗin musulmai idan suka bi maganar Annabi alaihi salatu wassalam. Don haka ina mana addu'a, ina wa kaina addu'a da ku masu sauraro, Allah subhanahu wataala ya mana tsari da hasada, ya tsiratar da mu, ya nesantar da zuciyarmu ga yunƙurin yin hasada ga wani abin halitta. Allah ya mana tsari face gibba. Ni fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu abin da zamu nemi yardarsa, mu samu kusanci da shi. Allah ya mana tsari kada mu kuskura mu cuci wani. Allah ya tsirar da mu. Allah kuma ya mana tsari da sharrukan masu hasada. Allah ya kare mu daga sharrukan su. Allah ya shiryar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam su san cewar me Allah ya ba su na tarin alkhairai da albarkatu a cikin shari'arsu. Allah ya ba mu ikon mu bi shari'arsa, mu girmama ta, mu so ta, mu kaffa kaffa da ita, mu ba ta kariya. Allah ya ba mu ikon mu tallata ta a duniya. Allah ya kaddara idan muka tallata ta yi kasuwa, mutane da yawa su samu rabo, su fahimta, su gane, su riƙi musulunci da cewar shine mafitarsu a duniya, shine mafitarsu a lahira. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.